Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwana sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwana.
Ai ni in gaya maka da ba kai aka bani a matsayin miji ba, gaskiya ban san da wani irin asara zan tafka ba.
Hankalina ne ya tashi, shi yasa ban sanar da ke batun farko. Saboda ba na so wani abu na bakin ciki ko kuma labari mara daɗi ya riske ki, dan ba na son tashin hankalinki.
Matar aboki.
Yanzu ni kike gaya wa munafiki? Babu ko kara. Ni fa mijinki ne fa.
Miji? Su miji manya. Au in kai mijin nawa ne ba zan gaya maka ba idan ka kauce daga kan hanya baka da aiki kullum sai ƙarya sai yawo sai gantali. Wai yaushe zaka girma ka san ka riga ka girma ne ka bar wa'ancan munanan ɗabi'un naka don girman Allah. Wallahi Tahir ban yi sa'ar miji ba wallahi.
Ban san me kake nufi ba, ban san ina ka dosa ba Tahir.
Matar aboki.
A Zubi, abinda nake so da ke, ki buɗe kunnen ki sosai ki ji abin da nake so. Ki ji dan kar a samu matsala. Yanzu idan na fita, ba kajin da suke cikin firij nake magana da suka kankara. A'a, zan sa ne a kawo kaji sababbi yankan yau. A yan fahimci?
Sosai.
Kuma na Hausa. Za ka guda 20. Abu na farko ina da buƙatar a farfeshe min guda 5.
Insha Allah.
Na biyu a soye su.
Insha Allah.
5 kashi na 3 su kuma ina so a gashe su. 5 na ƙarshe ina so a bandashe min su. Ina fata an fahimci bambanci tsakanin bandashen kaza da kuma bandashe na gurasa da sauran abubuwa.
Na fahimta. Ai girman ka ne ranka shi daɗe. Yin da kace ai haka za a yi, ba za a taɓa samun akasin hakan ba. Ai mace mai biyayya ta bi umarnin mijinta duk abin da ya sa ta ta marsa.
To haka ake so. A bi ma zauna lafiya. A saba mana kuma a ga akasin haka.
Gaskiya ne.
Ina so in dawo in tabbatar da komai ya kammala.
Insha Allah.
Za a taka min ne ko a iya ɗaki za a yi salama da ni?
Ni na isa dole in taka maka har da har bakin
A'a, mai zubi zubi.
Na'am.
Mai zubi zubi.
Na'am.
Mai zubi zubi. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Sa'adu!
Ya haka? Kai! Gaskiya sa'a gaba ɗaya ke biki ba. Fi sabilillahi ke ba ni da dama da zan kwanta in yi bacci a cikin gidana. Sai kin zo kin sani a gaba. Ina cikin jin daɗi ina daula. Ba ni da wani nishaɗi da walwala sai idan ina yin mafarki. Kuma ke kina baƙin ciki da walwalata sai ki tashe ni. Wani irin tsari ne wannan?
Nishaɗi da walwala. A mafarkin, a kuma baccin ake nishaɗi da walwala. Wallahi Sa'adu kai ko kunya ma baka ji. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka kalle ka. Kana namiji kamar ka wai kana ɗaki kana kwance kana bacci ko kunyan faɗa baccin nan baka yi. Maza suna can suna ta faman rufa wa kansu asiri.
Mai ne. Ke ce biki sani ba kina nan a kudindine a cikin gida. Yau mai a gaya min mai duk wanda suke wannan shafe-shafen da lashe-lashe da wani washe-washe su ta wani kuyas-kuyas ai duk a banza. Ni da na sai robot ina bacci yana yin aiki.
Kina wani magana wani mining ba, ai tsohon yayi ne wannan ya kushe kushen da ake yi, robot ake siya kuma na jima da siya. Ki jira ki gani ran da ta tashi fashewa daram za ki sha mamaki. Ki bi na hankali ba kyau, in ba haka ba ranki ya ɓaci lokacin da abin ya zo a ci da wasu ba da ke ba yawwa.
Eh gaskiya dai, to ina tunanin idan taka ta tashi fashewa, ba fa fashewa za ta yi ba, sai dai kulewa ko kuma yagewa. Robot ɗin ma a bacci aka siya. Ya Allah.
Kamar yadda bule. Kinga ki daina min wani gani gani da can ban nema ba ne, na iya yi na gaji da yawan neman neman kuɗi, na gaji. To kuma zamani ya zo yanzu hutawa ake yi, saboda haka ba zai yi in tabbatar da kaina ina ta shan wahala ba. Iya abin da ne na lada isa. Duk a ya kuɗi na suka ƙare lokacin da zan aure ki ne kawai nan ya ƙare. Na dinga hawan ba da na zo da abu kulashi, da na zo ku tande, da na zo ku siɗe, duka ku ga ƙara min da komai. Sannan yanzu ba zan huta gajiya ta ba, kuma kawai shi kenan ba zan yi bacci ba, na gaji.
Kyakkyawan zato? Oh, ni ba matarka bace ba, hakkin ci da ni ba yana kanka ba ne ba? Ko kuma ni zan zauna ina ciyar da kai kana babba da kai ka kalle ka dan Allah dan Annabi. Ni fa wallahi har kunya nake ji in ji baki sun zo gidan nan. Wai a ce ma wannan mijina ne. Unguwa banda ya maɗi da ake yi da ni, mijina bacci kaza kaza, har ce min ake cutan bacci ne da mijina. Kuma alhalin babu wani cutan bacci, kawai baccin kashe zuciya ne.
Wai abun kunya, wato ki kunya yake ji, sai ka ce wata argogon biri.
To ba ma gara gwaggon biri ba? Shi gwaggon biri ai yana iya shiga gonakan mutane ya yi ɓanna, kuma ba ɓanna ba ne ba don ya rufa kansa asiri ne ya ci ya fita kunya. Amma kai me kake yi? Don Allah kalli fa, kalli fa yadda kake ta faman jiya da ka dawo min da fulona.
Ke? Wato ke ba ruwanki ko? Wato ko barna zan yin kame ke dai ki ci, shikenan hankalin ki ya kwanta. Wato ko ba ruwanku mata, in mutum ma zai je barna ya kama ku ranar lahira ana ta buɗaɗɗaka shi ana ta murmusa shi ba abin da yana mai kuna wani guri. To ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa ba, ya iska da za ta sami in je in shiga bala'i ita ta ji daɗi ranar lahira ne a kuɗaɗɗaka ni ita tana can tana murmushin ta ta yi ma bayan na tafi ta je ta samu namijin ta je ta aura, to ba isa ba.
To me maraban tara da goma? Wannan din ma ranar lahiran ba za ka tsallake ba tunda ka je ka rabo ni da gidan iyayena ka zo ka zaunar da ni kana azabtar da ni da wannan baccin naka.
Kin ga tunda na lura kina bakin ciki da nutsuwa ta da jin daɗi na bacci ne in na kwanta a iya nan nake samun sassauci, ke in kin zo kin ringa sakan min da kwandon bala'i kenan. Bari in tashi. Bacci na
Sa'adu! Kai! Ah! Sa'adu! Me nake gani haka? Me za ka yi? La!
kamar ya mai sanyi. Daga na zo nan ciccira ya bani dan ci shikenan ina jin yunwa ko ba zan ci ba zan ci ba.
Ka zo ka ciccira ayaba ka ci, saboda ayaban kai ka shuka ta ko har ma magana kake daga na zo in ciccira ayaba in ci irin kana fariyan nan kamar naka.
To idan ba ni na shuka a gidana ne ba ga aba ta fito da waye mai kika shuka ta zama da yawa haka kuma sai in ki ci? Ha?
Idan rabi na shuka, ni dai na shuka ina ci, kuma nawa ne to ban bayar ba. Bara ma ka ji Sa'adu, ko da zan baka ayaban nan wallahi ba zan baka ba. Ko ina da niyyar baka, ni rufa min asiri in baka ayaba ka ci, ka zauna ka ƙoshi, kana zama sai bacci ai. Idan kai baccin nan kuma ka tashi ka same ni ai yanzu, da ka tashi ka same ni kana ta faman min masifa kamar zaka dake ni, yanzu kan ai saki ne zai biyo baya. Na.
To gaba ɗaya ma kin mama idan ni wani ma kamar wani ma mahaukaci kenan. Ayaba a gidana ina kallon ta zutu zutu ga ta nan dodo dodo kuma ba zan ci ba.
Kuma nan gani nan bari sadakin agalawa ba?
Kwaya biyar fa kawai zan ci.
Ɗaya ba za ka ci ba.
Saboda me?
Saboda za ka iya yin bacci, ka je kana ta mafarkin shirme da shiririta. Dan Allah dan matsa kusa da ayaban nan, kar ka ga rigan ka zai iya gogan, ban san rigan nan kwanan ta nawa ba a wanke ta ba saboda ni na yi ka canza rigan nan a wanke kaki.
A jira da wata.
Eh maza a dawo, Allah ya tsare, a da lafiya, bacci dai ba a cikin gidan nan ba. Ah, ina dan lallaba a bata, za ka zo ka cinye min?
A ina, ai kuwa zan sa tsaro akan ayaban nan. Ni ina ji ya yi nisa. Bari in shiga ciki. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Ya hanya?
Alhamdulillah. To ya gidan naku?
Wallahi ƙalau, alhamdulillah.
To masha Allah. Ina dawowa gida na zo waɗan cin abincin rana kuma sai na ji an ce wai kin aiko yanzu. Na ce to Allah dai ya sa lafiya.
Eh wallahi haka ne. To lafiya dai kuma ba lafiya ba. Ni dai ka ga al'amarin cikin gidan nan. Abin ya ishe ni. Kullum abun ƙara gaba yake, ƙara gaba yake fa baya baya. Ka ga lokacin da muka yi auren nan, mijina alhamdulillah da rufin asiri, ɗan kasuwanci, ɗan aikin nan yana fita ya yi. Sannan kuma zai kawo abin da za a ci yau da gobe. Ka ga dai rayuwar nan dama yanzu duk maleji ake.
Haka ne, mu ma shaida ne.
Haka ne, barantana rayuwar zaman aure yau da gobe ya wuce wasa.
Gaskiya ne.
Ya kai ya kawo, to yanzu maganan aiki ma, in ƙarashe maka maganan kwata-kwata maganan aikin ma babu. Kasuwancin ma babu. Shi fa a yanzu nan wajen inda zai samu guri ya zauna ko irin nan wajen ya jingina bacci zai yi.
Subhanallah.
Abin yana damuna sosai na rasa ya zan yi. To shi ne na ce a kira min kai. Shi fa in ya je kasuwan ma fa sai ya ce gurin aikin an kore shi, kasuwancin ya ce ba a samun komai. In ya je kasuwan ma yana samun guri ya zauna sai bacci.
To ni abin da ya ɗaure min kai, da aka aika in zo na ce to na san dai ba dai rigima kuka yi don na san aure kuka yi na soyayya kuna son junan ku aka auren nan. To amma tun da kin ce yanzu na ce bari in zo in ji me. To amma maganar bacci to ni dai a iya tunanina dai maganin bacci baliyan na sani. Shi kuma baliyan an sha ƙara bacci ake. Ko ba ka kasa yin bacci in ka sha sai ka yi bacci. Ko mutum da aka ce yake yawan bacci a so mai baliyan a bashi?
To, ni dai gaskiya ban sani ba. Ni yanzu abin da nake so ka nemo min maganin bacci.
To, ni da iya tunanina to sai dai ko a jerin fa 'yan gadagi. Don kin san gadagi an ce na hana bacci. Ko kuma akwai wanda suke cewa a rungumi zaki ko a nan a nan. To duk aka je jerin fa 'yan gadagin nan za a iya samun wala Allah wani ƙarin ilimin tunda za ki ga akwai nake jin akwai sai ƙwayoyin da suke zuba a cikin wannan shayin. Mutum za ki ga yana gudu a mashin yana zunkuɗa ya zabura nan ya doro ya karkace. To duk za ki ga duk aikin irin wannan ƙwayoyin ne. Za ki ga irin su ainan ainan su ta kace ne duk dai ba za a rasa ba. In aka je insha Allahu sai a je a bincika a ji.
Wanda zai hana shi bacci kwata-kwata shi nake buƙata. Wanda in ya sha ranan ba zai iya yin bacci ba, kaga idan baya baccin dama baccin shi yake hana shi fita. Idan baya baccin zai samu ya ɗan fita ya nemo mana abin da za mu rufa wa kanmu asiri. Don fa baka san wani tashin hankali ba fa. Shi fa a yanzu in zai sa abu a ran shi fa Ko tashin hankali ko abu na farin ciki na jin daɗi, yana yin bacci sai ya yi mafarkin shi. Ka a yanzu mu yi faɗa da shi ko ya kwanta bacci ya yi mafarkin ya sake ni, to wallahi da gaske sai ya faɗa abu. Sai magana sai ta fito fili. Kaga kuwa akwai tashin hankali.
Kin ga sai mai da ke ƙaramar bazawara kuma kin ga kuma yasa ya fi ɗan da ba ido. To, ina ganin dai abin da za a kuma anya kina wannan abin nasa ba jifa ba ne ba ko ba sammu ba ne. Dan in ba sa'a aka yi ba ko can wajen aikin nasu da aka sallame shi aka yi mai makaro, ko kuma kasuwar inda ya ɗan koma suka ga ya ɗan fara ɗan kumari su jefe shi su ma.
To abin da Allah dai ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Kuma dai a nemo min abin da zai yi.
Amin to. A kai akwai ayar tambaya gaskiya. Amma dai ki dai bani lokacin bari zan je duk abin da ake ciki insha Allahu za ki.
To shikenan, na gode.
Insha Allahu zan dawo yau.
A gaishe da mutane.
Za su ji insha Allahu.
Na gode.
Mutane ba za su yi taki da abin da ya dace na taki ba su riƙa suna su kukuta mutane kai. Ka ce kashin ne a hannuna. Da wannan uban nauyin? Kai? Wannan iskan ne zo gandar kashi aje shi ƙofar gidan mutane.
Ai ka ga wannan kashin da muka wullar, wani ne ya ɗauka yana ta laɓa-laɓa, ya ɗauka wani abin ya samu.
Kai ka gaishe da idon ka?
Ya ɗauka wani abin ya tsinta sai laɓa-laɓa yake yi.
Kuna nufin kuka zabga uban kashin da na ɗauka? Ai ko za ku ci gidanku. Za ku ci gidanku. Zan gama da ku ne. Wai Allah guyata. Iskan ya raga ɗoyi ga faɗuwa. Za mu gauraye da ku ne. Za ku bi su. Sun fi ni gudu. Ah. Sa'ade.
Na?
Sa'a.
Haba, ina cikin ɗaki kana ta faman kira na sai ka ce ba na cikin gida? A'a. To. Ya lafiya dai?
Na ce na gurɗo kafa, kin zo kina taimakon iwaka.
Kurɗo ƙafa kuma, ta haka ya faru?
Na tafi nema, ga da abin da na samu.
To, sannu, ya haƙuri.
San ita kaddara idan za ta same ka a duk inda kake sai hakan ya faru da kai. Ko bacci kake ko a kwance kake, in Allah ya kaddara sai ka ji ciwon nan sai ka ji ciwo. To kama gode wa Allah da abin da same ka gurin da zaka nema ka rufa wa kanka asiri ne, ka rufa wa iyalanka asiri wajen neman halal.
Sa'ade kin dame ni. Sai na fita nema, sai na fita kaza kaza, sai na gashi na fita nema ban samu ba na samu ciwo. Fi sabilillahi yau an gurde gwiwa, gobe kuma aka sake kuma fita aka gurde cinya, ana gurde ana aka gugurde ni gaba ɗaya shikenan kwafa sai dai a nemo keke. Mutane sun mana rubdugu aka daga kawai ka je neman halak. Wannan ya taso maka aka dinga abubuwa banda ma Allah ya sa ina da masifar ƙarfi da ke gama na dawo. Banda uwar yunwa ba abin da nake ci. Ba abin da na samu sai wahala. Shi sa na gaya miki yanzu a huce ake nema wahala yawon nan duk ba wani abin nan.
To banda kai kullum aka ce maka a haka ake zama. Ai wata rana sai labari mu ma ba za mu yi fatan haka ya dawwama ba. Yanzu dai ya haƙuri. Me kake buƙata na je na kawo maka? Za ka sha ko?
Ni mai bana ci. Komai aka bani ai karɓa zan yi.
Sa'a na sa'ade. Au, wai ka yadda kai sa'a na sa'adin ne? Suna ɗaya fa na faɗa fa.
Eh duk ɗaya ne. Eh sa'ade na sa'ade. Ai dubu ce.
Sa'adu na sa'ade.
Ai kin ga haka nake so. Da haka kike mun ai da na samu ƙarfin gwiwa. Kuma kin ga duk ranar da komai ta fashe. Haka na dinga baki kuɗi kenan ni kin san ban da mugunta in ina da shi zan bayar. Haka nake so ki riƙa yi. Amma kullum rai a ɓace ba a samu ba a samu abin nan ba eh.
Allah ya rufa asiri. Sa'adu.
Eh.
Na?
Na sa'ade.
Eh, haka ne.
Eh.
To shi kenan bari in je in tattaro maka duk abin da Allah ya bani kafa kare na. Kuma ma ni da nake son ciwon nan ya warke, ai dole in haɗo maka abu mai daɗi.
Allahu akbar kabira.
Allah ya sauwaƙe.
Amin amin. Haɗo mun.
A'a.
Wayyo Allah. Ai kai. Wurin nan yayi daɗin iska. Wato ina matuƙar jin daɗin yadda kike ƙoƙari wurin kiyaye dokokina da kuma bin umarnina.
To mijina ba dole bi umarninka ba. Saboda ina son ka. Kuma duk abin da na ga zai baka kunya a idon jama'a, zan kiyaye shi.
Gaskiya kina ƙoƙari. Wannan dalili ya sa ni kaina nake so ni ma na yi miki wani abu da zan faranta miki rai a koda yaushe. Da haka ko yanzu ina so ki gaya min wasu 'yan buƙatunki na kusa da kike da buƙatar su, ki gaya min na fara miki su a matsayin tukuicin ni ma faranta min rai da kika yi a wannan rana.
Buƙatar ba na so ka sha wahala da kanka. Na kuɗi ne kawai ka tura min in so sai in je in siya da kaina.
Buƙatun naki za su kai kamar nawa?
Kamar 500.
Naira 500,000 ko kuwa miliyan 500?
500,000.
To ina ganin bari in fara tura miki miliyan 3 kafin ki tuna wasu buƙatun naki.
Wow! Shi sa nake alfahari da kai mijina. Ina godiya sosai.
Kar ki damu, ina son ki matata.
Mijina ne kaɗai.
Haka aka yi. Ina son ki matata.
Ina son ka mijina.
Masha Allah.
Daga ni ba ƙari.
Ah, ba aikin gama ne. Ba wata bayan ki.
Ni na sani.
Eh. Miliyan 3 ta shiga duba.
A'a, na shiga uku. Sa'adu? Me haka? Me nake ganin wannan?
Faɗa ne.
Faɗawa. Ka yi sana'a. Hey!
Wai Allah na.
Sannu. Haba Sa'adu.
Kai. Wannan wace irin masifa ce.
Daga zama sai bacci.
Wayyo Allah. Wayyo.
Kaga na je ina ta faman fafutuka in haɗo maka abin da za ka samu ka sa a cikinka. Ashe kai kana nan kana ta baccinka.
Amma kin ga daga fara bacci. Kin san da abin da kika gama na ji daɗi ne muke alƙawarin kuɗi daga kwanciya.
Eh.
Sai na tafi mafarki. Har na fara ba ɗaya matar kuɗi.
Eh.
Na yi mata Eh?
Dan tsaya, ban gane ɗaya matar ba.
Ai kin san idan na yi mafarkin, ai wani gidan nake gani daban. Wata nake gani, amma ai ina ga ai ke ce kawai. Kawai dan fenti ake miki.
Kaga, kar kai min wata kwaskwarima. Na ma fasa baka abin da zan baka. Wato ni ina can ina shan zufa domin in ga na faranta maka, na kokarta na baka abin da zaka sa a ruwan cikinka. Kunun tsamiya fa, ka duba fa dagiyan da fa kunun tsamiya fa, ka san yadda yake da wahala, amma haka na hada saboda in kawo maka faranta maka da zuciyarka, to ba zan bayar ba.
Saurara, wai dama kunu ne? Duk wannan maganganun da ke kunu ne? Ina can na kyautar miliyan 3, ni kuma kawai sai a tare da kunu? Fi sabilillahi, wannan wani irin tsari ke abin da nake so ki gane ba kawai ana nufin ko ni yanzu ina na ga damar da zan je in auro wata. Shin san shi mafarki dan iska ne, sai kai ko wani guri daban. Yanzu nan sai ganka a Bahar Maliya, sai ganka a birnin Sin, sai ka je ganka a Afghanistan, ƙarshen sai ganka a Angola, ba ka aune mai zai ka ji ka a Adakawa. To matsalar da ake
In ma a Dubai zai kai ka je ya kai ka, ni ba zan tsaya taurari wannan kansan kuregen naka ba, kuma ba zan ba da kununa ba.
ki gane.
Ka je wancan din da take kake har kyautar miliyan 3 ko?
A'a, ba ko kunun ne fa bana so ba shi ma bana son sa ba ne. Ina da ya miki ne in kika ga gurin ne keke ce ba fa a warkin fa dan hancin kawai ake dan ƙara ma dan
Sai an jima, ba zan baka kununa ba.
ke ce Sa'ade, ban kunun nan ban ci komai ba ki ara mun kunu.
Sa'adu, ba zan bayar ba.
Sa'ade, sai fa na sha.
To ya gida? Ya kuke?
Lafiya kalau, an da lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yawa.
Sannu, ya gida?
Wallahi kalau, an dai ci nasara ko?
Ki dai riƙe na.
Eh, to ya na gan shi ɗan kaɗan.
Wannan kin raina wannan?
Yanzu wannan ɗin zai hana shi bacci?
Ai da kike ganin wannan rena kama ka ga gayya. Sai da na je na gama tunani, na gama nazari. Sai shiru na tafi rumfar 'yan gadagin nan. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce haɗa wannan da wannan, wannan ya ce wuta huɗu, wannan ya ce kaza. Kawai sai Salisu ɗan fage ya jawo hannuna ce zo ka ji. Ya ce a je a nemo fulasko.
To, yanzu ko a shayi zan iya sawa?
Ko abinci ko mene in dai zai shiga cikinsa, nemi kaɗan ki barbaɗa masa ya ci.
Amma to yanzu shi wannan ɗin menene? Me sunan shi?
Fulasko
Oh.
zuba masa. Kin ga in ya dinga gudawa.
Gudawa! Kai!
Ai kamar an kunna famfo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wallahi ina wannan shine kaɗai maganinsa. Shi ba dai wannan baccin ba. Kaga kuwa ai dole ina gudawa ina bacci, ai kwanciyar ma ba za ta yi wa barantana bacci.
Sai dai tare a banɗaki.
Ai ni fa gara in ta ɗiban ruwan ina kai masa banɗaki, shine kwanciyar hankali. Kaga idan ya ji yunwan cikinsa ta ɗaga shi, dole zai je ya fita ya nemo mana ya kawo mu ci.
Kin gano bakin zaren kenan. Kin ga in cikinsa ya zazzage ya ji ya tsuzuge gaba ɗaya, dole ya fita ya je nemo abin da zai ci ai ko? To dole ya nemo ya ci ya kawo maki.
Sosai ma. Kai, gaskiya yaya na gode sosai. Ban san me zan ce maka ba, shi yasa idan ina cikin damuwa nake faɗa maka kuma kana magance min damuwata.
A'a, a'a. Ai ƙanwata in ban maki ba wa zan wa? Ai dole ne in fita in je in nemo in ga na shiga na fita na rufa maki asirin dukkan abin da ya dame ki ai. Kin gani? Yanzu abin da za a yi kenan kawai ina ganin in kika tashi shiga, ki san duk inda za ki ɓoye da in ya shigo ba zai gani ba. Ko a kicin inda da ya shigo ya zo ya zauna kawo min abinci ki ce to. Dama kin dama ɗan kununki ko koko ko shayi in kin yi abinci dafa shayi sai ki ɗan ɗiba ki barbaɗa mai a shayi ki kawo mai abincin nan da shayi ki ajiye masa.
Gaskiya na gode sosai, ni yanzu wannan zan tattare shi in ɓoye shi. Ka san yana min bincike bincike a ɗakin nan, don haka ba zan ma ajiye shi a ɗakin nan ba, a hannuna zan riƙe shi.
Kin ga ai baya nan yanzu ko?
A'a, yana nan fa.
Yana nan nake tonin ba?
Kaga bacci yake yi, sana'a ce dai ita ake yi. Shi yanzu ina ruwan shi, ina ma zai san muna yi. Idan kayan kiɗa za a kawo a kawo ganga cikin gidan nan a tayi ko Allah na maƙwabta ma sai ya tashi, amma shi bai san ana yi ba.
Hai, gaskiya wannan baccin nasa da walakin. In dai wannan fulaskon bai masa aiki ba, to a tun zan wani man tiji.
Gaskiya abin da makar ne.
Zai ma yi wannan ɗin.
Yawwa.
Kan na gode sosai wallahi.
To shi kenan. To na tafi.
A'a,
To Allah ya albarka sai na yawwa.
Kai. Zan yi maganin ka ba bacci ba. Ashe ka tashi? To.
Na tashi. Duk da dai ba wai ƙoshi ne ba. Ina jin baccin sosai. Amma dai gwara da na tashi. So nake ki haɗa min falaskon nan in sha.
Plus ko kuma? Wai kana nufin ka ji duk abin da muka ce?
Sa'ade kenan. Na ji ki. Yanzu nake ki haɗa shi gaba ɗaya da ni da ke duka mu sha. Mu kwana muna zawayi. Kin gani da ke duk mun zama zawayen kasuwa kenan gaba ki ɗaya.
Kaga, ni fa ina yin wannan abun ne ba wai don wani abu ba. Don sama maka mafita, in sama wa kaina mafita ne. Taimako nake nema maka.
Sai in ta tsuga guda. Kuma duk a cikin taimako yake. Daga nan zuwa safiya na tsotse saura kai. To ba zai yiwu ba. Tare za mu sha da ke. Me dalilin da ya sa kike min haka? Bacci ba zan bacci ba? A nemo min wata hanyar ma daban ba wannan ba. Kin ga yanzu haka ba ƙoshi ne ba kuma bacci dole in bacci.
Kai dai ka san kai mijina ne ko kuma ba zan iya cutar da kai ba. Hasali in na cutar da kai da wasan zauna.
Dole in bacci. Dan kuwa ba wai ƙoshi ne ba amma dai haɗa falaskon mu. Haɗa shi mu sha kafin.
A'a, wannan wani irin abu ne? Bacci a tsaye kuma? Kaga dan Allah ka tashi. Ka tashi! Ka tashi mana! Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka gane ni ba ne?
Zubi.
Na'am? Ni ce, ashe ka gane ni.
Wai gaske ne?
Da gaske ne ba mafarki kake ba.
Wai ke ma kin sani dama?
Na daɗe da saninka. Kuma na daɗe ina neman ka ka zo gare ni. Gashi yau ka zo gare ni, alhamdulillah.
Ka tashi! Ya aka na ganka nan gurin?
Nan suka kawo ni.
Suka kawo
Zauna.
Na zauna.
Na tafi ne da kwaɗayin ayaba da yunwarta da ƙishirwarta na kwanta bacci. Shi yasa na zo nan ina so zan ci in ƙoshi sannan in koma bacci. To yaya?
Ga ta nan, ga ta nan, ka ci duka ma ka cinye.
Tawa ce kenan.
An baka komai ma komai da komai na baka ka cinye.
Abi na zauna lafiya.
A dole insha Allah kai fa mijina ne. Dole in ba Allah in bi ka.
To yanzu abin da za a yi, ke ma kina da damar ki rufe idon ki sai mu tafi.
Rufe idona? A'a, a dai haƙuri a ban nana. Ku dai ku tafi can ɗin amma ni ina nan.
Wa alaikum salam.
Kawu ya
Ya haka?
Kawu, akwai matsala kawu. Kawu, al'amarin nan ya fara fin ƙarfi na, ya ma fi tunani na.
To kin fa san gidan nan ba kuwa ne. Sai ki riƙa tawo min gida gandan gandan ba sanarwa babu komai, ko kira ni a waya ki ce min zaki zo.
Haba kawu. Kawu, ina nake da nutsuwan da zan tsaya ma har na ɗauki waya ma har na kira har na sanar? Ni wayan ma wallahi ban ma san ina take ba, yanzu ma ban ma san ina wayan take ba.
Amma kin san dai gidan nan ba kowa, matan nan har yanzu bata dawo ba ta nan. Kuma ki riƙa tawo min gida harkan kina shigowa gida ke duk da kina ƴata dai, amma bai kamata ba dai ko?
Kawu, al'amarin Sa'adu ya fi ƙarfi na. Abin ya tashi daga bacci yanzu ya koma ɓacewa. Kana zaune da shi fat sai kaga ka neme shi ka rasa, ya ɓace kamar aljani. Yanzu jiya jiyan nan fa muna fa zaune da shi fa. Kawai sai ji ne ya ɓace, ban gan shi ba. Ina fitowa waje sai na gan shi. Abin ya fara bani tsoro, ya ban tsoro.
To ko dai kin samu dai shafin aljani a jikinki ne?
Kawu, ni kuma shafan aljanu? Da ido na fa nake ganin wannan abun fa, ba fa ni ba fa, ina maka maganan fa matsalar miji na fa. Ni fa da ido na fa na ga fa wannan abun yake faruwa fa.
To abin da yake ban mamaki, ni abin gaba ɗaya sai dugun zama mun ƙwaƙwalwa kuke. Yau kin zo matsalar bacci an yi maganinta, mafarki an yi magani, kuma kin zo kin ce ɓacewa yake. Shi ba aljani ba komai ba. Ta zai riƙa ɓata.
To ni wa ya sani ma ko ya dawo aljani? Saboda wani lokaci kaman aljani, wani lokaci kaman mutum, haka yake dawowa, rabi mutum rabi aljani.
Yanzu a ina yana ina yanzu?
Yanzu dai yana gida, na baro shi yana ta baccin nan dai da ya saba.
Kin gani ko? Shi yasa na ce duk yadda aka matsalar nan daga ke ce.
Kawu, ni kuma to ni me na yi?
To kin ce in kin bar shi a gida yana bacci ko? To ni kuma yanzu nan na karɓuwa daga caji na haɗu da shi. Kin ce kuma ke kin bar shi a gida yana bacci.
Sa'adu ka gani?
Wani ido na?
A ina ka gan shi?
Nan bayan layi akwai wani gida yana nan mai fenti ruwan ƙasa-ƙasa, gida na uku. Nan gidan fa har sai da ya je muka haɗa ido ma sannan ya shiga gidan.
Kawu, zama bai same ni ba, sai an jima na tafi.
Sa'adatu, zo mana, zo mana.
Na ina yini? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini, an yi lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya.
Ina za ki je ne haka? Kina sauri za ki kamar kina kuka haka.
Ba kuka nake ba, ina sauri ne zan je ni gida, na je unguwa ne, gidan kawuna na je.
To, amma kina da damuwa a ranki, na ga alamun akwai damuwa.
A'a, ba komai, kawai ni ina so in wuce gida ne shi yasa ka gani.
A'a, ban yadda ba. Ya za ki ce ba ki da damuwa a ranki? Bayan na ganki jiya, yau ma na ganki kuma duk ba fara'a tare da ke. Eh?
Shikenan, ba wani abu ba ne ba, kawai ina sauri ne, matsalan dai matsalan mijina ne. Shi ne kawai abun yake ta faman damuna, mijina Basiru.
To, na gaya miki ki a ringa zuwa ana yin addu'a. Ki zo ana baki addu'a kina yi.
Shikenan, zan ringa yi, amma dai yanzu ina so zan tafi gida.
Shi ne zai hana. To ai, to ga damuwa kina cewa za ki tafi gida, ki bari mana a gaya miki addu'ar da za ki je ki ringa yi ki samu rahma. Eh? Ku 'ya'yan zamani ba kwa ganewa wallahi.
To wace?
Wace irin addu'a kike yi?
Da dai ka bari na tafi.
Kina son a ƙyale ki haka ki je ki shagala a can? Eh? Ba kya son a gaya miki du'a'in da za ki yi ki samu rahama? Eh, ki samu sassauci? Duk ba kya sha'awar wannan? Kawai a ƙyale ki ki tafi?
Shikenan, ina jin ka.
Eh?
Ina jin ka, don addu'a makamin bawa ne, mumini ne.
To in ba kya so shikenan sai in ƙyale ki ki tafi.
A ba damuwa, faɗa min, yi haƙuri, kawai dai saurin da nake yi ne shi yasa kaga ina ta faman.
To idan musiba ta samu mutum, kin gane? A karanta Falaki da Nasi. Kin gane ko?
Na fahimta.
Idan kuma aljanu ne suke wata damun mutum, suke sa shi yake mafarke mafarke. Sai
Ai ni yanzu da kai maganan aljanu, to har da shi ne ma abin da yake damun mijina ke.
to kin gani suratul jinn za a je za ki karanta, in biki iya ba shikenan sai a rubuta miki. Kina yin du'a'i kina yi, haka ake yi, amma ba wai mutum kawai ya zauna yana ransa yana ɓaci yana firgita yana tunzura ba. Ai ni na ga abin da yake faruwa tare da ke. Kuma ana so a samu sassauci, ke kina cewa wai sauri kike za ki tafi. Mu kuma za mu yi fi sabilillah.
Shikenan, to na gode sosai, na ji, zan yi amfani da shi, yanzu bari in wuce.
To je ki shikenan.
To na gode.
In kin dawo shikenan a rubuta a baki.
A'a sai.
Ba shikenan ba. ‘Ya'yan zamani irin wa'annan ku ba ku da fahimta. Kina zare mini idanuwa kamar ido. Eh, kamar ‘yar gidan Bani Tumbuktu, yarinya mai surutun tsiya.
Salamu alaikum.
Me kake a nan gurin da kuma wata mace?
Wace ce wannan? Me ya kawo ki gidan nan kuma?
Ke, wace ce ke?
Wace ce wannan?
Ke, me ya faru haka?
Ke Allah dakata, ya za ki ce min me ya faru in zo in same ki da mijina, in gan ki tare da mijina sannan kuma kina tambaya na me ya faru? Honi, waye honi?
Ke, ba na son hauka. Me haka? Wace ce ke?
Ni kake kiran mahaukaciya akan wannan?
Ki dala daga ta, wai ke ma kuce na ce ki?
Honi, waye honin naki?
Kin ga, dan Allah ki kwanta da hankalinki. Dama kuna da mahaukata a unguwar nan ni ban sani ba?
Ba ɗaya dai sabon yau.
Ke, ba fa za ki zo har gidana ki zo ki hargitsa min lissafi ba, ki zo ki tayar min da hankali ki ja min damuwa. Kin ga fita ko in miki mugun duka ba abin da za a yi min saboda gidana kika shigo.
Wani? Ya nake ganin
Ina matsayin matar taka kake kira na mahaukaciya kuma kai min duka akan wannan? Ni zaka daka?
Na ce fita.
Ni zaka daka?
Ba zan jibge ki ba.
Akan wannan?
Ba zan jibge ki ba. Ya za ki zo gidana ki zo ki tayar min da hankali kawai ina zaune da ina tare da iyali. Fita. Fita.
Ni kake ce, ni kake kora?
Duka. Ka kawo ka?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ya haka? Kin shigo gida ko sallama babu kina ta kiran azzalumai. Waye azzalumin to?
Ya za in yi sallama? Yanzu nan in tafi in baro ka a can kuma in dawo cikin gida in same ka? Ai ban da nutsuwar sallama.
Kin ga zauna. Zauna. Zauna, zauna. Zauna.
Wai dan Allah ba kai na gani a cikin falo yanzu ba?
Kin ga dakata. A karon farko kin fita daga gidana ba da izini na ba. Shi yasa dole ki riƙa ganin wasu abubuwa wanda suka saba da tunaninki. Kin shigo gida a gigice biki sallama ba. Wanda shi ma kansa shiga cikin gidan akwai addu'a da ake idan za a shigo shi. Kamar yadda ake idan za a fita. Ba kuma sallama. Ta yaya matsala ba ta dinga faruwa da ke ba? Kin ga kenan ta tabbata mafarki na mafarkin ki ne. Ba ni ne nake da matsala ba kenan. Ya aka kuma yanzu kika da kika tare da ni a cikin gida? In dai ni ne wanda kika gani a inda kika je.
Dan Allah tsaya. Ba fa wani na gani ba fa. Kai fa na gani fa. Kai ne fa. Ba ni ban ga wani ba, kai na gani kuma kai na haɗu da kai.
Kin ga wannan yana nufin cewa akwai matsala a tattare da ke, ke ce baki san haka ba. Da haka a cikin Hisnul Muslim akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanada. Wanda idan aka lazimce su za ki samu waraka a cikin rayuwarki gabaki ɗaya. Addu'o'i ne tun daga safiya har zuwa komawa bacci. Addu'ar kwanciya bacci da addu'ar tashi da kowace irin addu'a ta dukkan abin da ya shafi rayuwarmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dai abun tsoro ne yanda nake ta sauri in dawo gida kuma wai in dawo in same ka a cikin gidan nan.
Don haka a kiyaye domin a daina ganin irin wannan mafarki. A rufe idonki.
Na rufe. Ba shi.
Well done, ka kyauta.
Ka sa na shirga ƙarya.
To ba za ka yi ƙarya ba? Shikenan ai aure ka gyara. So kake in sako 'yar taka? Ta riga ta firgita da ni tsoro na take ji. Idan ban mata haka ba ya kake tunani? An kuma ka fi son sake ta dawo gida shikenan sai ku zauna. Ya zan yi?
Ne kowa.
In kuma ka fi son sako ta dawo gida shikenan.
A shi kenan dai kawai, amma dai ko da yake an ce na ƙarya ma ko da ta halatta.
To wannan dai halakka yi. Kaga bari in saurin je ka targa ni. Yawa bari in fella a guje.
Kai sauri yauwa.
Yawa.
Ni ce mahaukaci.
Zan fa iya miki duka.
Ba kenan.
Ka kawo ka?
Ka je ka canza su ka kawo min mu za mu ci.
Bili bili. Allah ya saka da alheri. Ga ɗan wannan ko?
Nake ganin su wani haka.
Wai 1000 zan baki.
Ni za ka ba 1000? Da wannan gidan, da kayan da ka sa, da kayan da na sa, da makeup ɗin da na yi, da kujerun da komai duk a 1000? A ba kai fa ka duba.
Bili, na san ba biya zan ba. Kin ko baki gane ba ne ne. Yanzu wannan 1000 da kike gani, kin ga nan daka da wani abin da na mallaka kenan. Kin ga 1900. Kin ga yanzu ita fita. Na san hai za ta ɗauko. Ni kuma so nake wannan kuɗin in samu dan a caɓa ya zabure ni fi yi sauri kai ni gida kafin ta je. Dan Allah da Annabi ki taimaka. Ki gyara aure zaki samu lada. Na san ba zan iya biyan ki ba. Ai 1000 ma kawai na baki za a ƙara yawancin ga. Taimaka, an taimaka ko ya.
Haka ne, ai sunna ce. Gyara aure ne.
Allah ya saka. Allah ya saka da alheri.
Komai aure sunna ce.
Yawa, bari in cire musu kayan su.
Sauri ka canza.
Eh, godiya nake. Allah ya ja zamanin ki bita. Buɗe. To buɗe. Ina nan.
Kana nan dai yanzu dai ga kana.
Ina nan ai ko?
Na ganka kana nan.
To, da haka a ci gaba da biyayya ga mai gida. Yawwa, addu'a kuma a riƙe ta gam.
Insha Allah.
Ba matsala, Allah da ba ki sake irin wannan galagalan ba. Allah ya daga yanzu.
Abun fa yara su nake ni fa.
Ba komai. Daga yanzu matsalar ta ƙare insha Allah, ki dai ki ci gaba da yin biyayya. Ki zauna lafiya da ni.
Insha Allah zan yi mijina.
Abin da duk na ce a yi a yi, in na ce a bari a bari. Yawwa. Sai ki ga kin zauna lafiya babu sauran wani mafarki.
Gaskiya ne haka ne.
Yanzu mafarki na ne ko mafarkin ki?
Ni fa ba na son wannan zolayen fa.
To shawara ta ƙarshe ita ce, ki zama mai biyayya ga mijinki.
Insha Allah.
Duk abin da nake so ki, abin da ba na so ki haƙura. Idan kika ga mijinki an jarabce shi da wani abu, to ba kururuwa da iho-iho da kai ƙara da waye da sauransu ba, a'a tallafarsa zaki ki ga ta yadda zaki rarrashe shi, ki tarare shi. In kin ga na ji barci haka, to a lallaɓa ni. In fulo za a samu a saka min fulo, in kuma za a bani abin da zai hana ni bacci a bani. Yau ita ce magana ta gaskiya. Ba ki ta abubuwa ba kina samun matsaloli kala-kala. Ai an fahimce ni.
Insha Allah zan yi biyayya sosai.
To matsala ta ƙare. Allah ka sa mu dace.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwana sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwana.
Ai ni in gaya maka da ba kai aka bani a matsayin miji ba, gaskiya ban san da wani irin asara zan tafka ba.
Hankalina ne ya tashi, shi yasa ban sanar da ke batun farko. Saboda ba na so wani abu na bakin ciki ko kuma labari mara daɗi ya riske ki, dan ba na son tashin hankalinki.
Matar aboki.
Yanzu ni kike gaya munafiki? Babu ko kara. Ni fa mijinki ne fa.
Miji? Su miji manya. Au in kai mijin nawa ne ba zan gaya maka ba idan ka kauce daga kan hanya baka da aiki kullum sai ƙarya sai yawo sai gantali. Wai yaushe zaka girma ka san ka riga ka girma ne ka bar wa'ancan munanan ɗabi'un naka don girman Allah. Wallahi Tahir ban yi sa'ar miji ba wallahi.
Ban san me kake nufi ba, ban san ina ka dosa ba Tahir.
Matar aboki.
Kasaitaccen shirin kamfanin Dewdrop Multimedia Abuja.
Rehana, ya kamata ki gane lokaci yayi da ya kamata in samarwa kaina yanci. Na gaji.
Amma ai nake biyan ka ko? Kuma kamfani na ne.
Duk abin da kika ga Aliyu yana yi fa ita take ɗauka fa take bashi.
Ke mace ce, da ƙato ne sai na kwaɓe mun duk a nan tukunna.
Kowa ya ci ladan kuturu, tilas ya masa aski. Aliyu ya yi auren manufa, ya auro Raihana, attajira, diyar attajiri, mai galihu kyakkyawa. An yi masa goma ta arziki, matsayinsa ya ɗaukaka, likafarsa ta yi gaba aino.
Dakata! Cire babbar rigar nan.
Ka fice!
To ai yaya akwai mutanen ɓoye ai, ni ina daga cikin mutanen ɓoye.
Hanta da jini.
Ina son Aliyu. Ba zan iya rayuwa da kowane ɗa namiji ba in ba Aliyu ba.
Wallahi sai na kashe ki.
To ashe Aliyu likimo ya yi, yana da tsohon alkawari tare da Maryam a bar ƙaunarsa wadda ya sha alwashin aurenta kazalika. Ya shiga tsaka mai wuya, gaba kura baya siyaki. Matarsa Raihana na da tsananin kishi ga ciwon zuciya mai tada hankali, wadda ya yi wa iyayenta alkawarin lallaɓa ta tun farko gudun abin da ka iya faruwa da ita.
Wannan abin kai ne ka jawo wa kanka. Saboda lokacin da aka baka aurenta, me yasa baka ɗauki alƙawarin da ka san zaka iya ba?
Tura ta kai bango, rigimar ta kai intaha. To yaya Aliyu zai tunkari warware wannan sarƙaƙiya?
Ka taɓa ganin inda hanta da jini suka rabu?
Shin auren Maryam zai yi kai tsaye ko a asirce? Hanta da jini.
Kana nufin har yanzu kana so na duk da na auri abokinka?
Ba na son ki.
Ku biyo shirin Hanta da Jini mai dogon zango mako-mako wanda zai nishaɗantar da ku wajen warware wannan zazzafar badakala wadda ba irinta a nan kusa.
Ina yi da na sanin aurenka, Aliyu.
Kaɗan ma kika gani.
Bisa ga shiryawa da ba da umarnin haziki Ali Rabi'u Ali Dadi. Kada ka bari a baka labari.